A ba da me? Za a ba da saniya yar shekara wata shiga shekara ta uku. Ya ce wa min kulli salasina, ko kuma in ga dama a duk 30, duk 30 in sun haura haka ma, duk 30 tabi'an au tabi'atan, duk 30 sai ka rinka bayar da tabi'i. Me ma'anar tabi'i? Allazi atayya haulun min auladil baqari wal unfa tabi'a, shine dan maraki. Shi muke ce dan maraki wanda yake bin babarsa, mai bin babarsa. In kaga dama duk 30 sai ka rinka ba da tabi'i, duk 30 tabi'i, ko kuma in kaga dama duk 40, duk 40 ka ba da musinna wacce ta shiga shekara ta uku. An gane ko? A 40. Ko kuma in kaga dama kai mai shanu duk 30 ba da ɗan maraƙi shine zakarsa, duk 30 ba da ɗan maraƙi. Alhamdulillah, Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamurinmu, dan Allah kadara mana kuma sati mai zuwa sai mu tashi ahluz zakati, waɗanda kuma ake ba zakkan nan na waɗannan ainihin abubuwan da in an fitar wa za a bawa. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarinmu. Ya kamata sati mai zuwa in Allah da zan yi tambaya akan waɗannan abubuwa, ya je ya yi bita. An gane da kyau ko? Eh, tun da kan raƙuman nan da muka jero, an gane, da me awakai da tumakai da muka jero, da me kuma shanu yanzu da muka jero, ya kamata sati mai zuwa Allah ya yarda dan karatun da za mu yi kaɗan ne, tunda ahlul zakati ne, ahlul zakati da kuma waɗanda ba a ba zakka. To muna gamawa sai mu yi wannan bitar magani za a kiyaye ko kuwa. Ina jin ka. To ai kiyasi suke yi kuma sun tabbatar, sukan ce ina baka labari, ai in an tabbatar yayi shikenan. Ai wani abu ne da ake ce ma alkharsu. An gane, duk manomi yakan ce duk dami kwano kaza ne. To in kuma damin ya ɗauri dami ne sosai shikenan. An gane, ana amfani da wannan kuma yayi ya halatta. Sukan ce duk dami idan aka cashe yana ba da kwano kaza. To kaga ya ce dami 10 yana ba da kwano 300 kenan, haka suke nufi, ka gane ko? To sai su ce to kuma shi damin an ƙirga shi, wannan damin idan da za a cashe kwano kaza ne. An gane, in an tabbatar da haka yayi. Idan ko a'a estimating ne wanda watakila haƙƙin Allah zai gaza kaiwa, bai halatta ba. Dan Allah kuna ganewa? In dai haƙƙin Allah zai gaza, ko kuma kai watakila a kai ka a ce an ɗora ma, kai ma bai halatta ba, sai dai in kai ka yafe. Ina fatan an gane.
Malam, ko a hatsi ma da ake abin nan, za ka ga ana cewa duk buhu 10 buhu ɗaya.
Buhu ɗaya.
Duk buhu 10 buhu ɗaya.
To shi ma yayi inda sun tabbatar ya kai, saboda sukan yi amaja ka ga buhun watakila baya kai kwano ko 40 din misali. To in sun ce duk buhu 10, watakila in mun ƙirga 40 40 kenan, ko in mun ƙirga 30 30 su 10 zai ba mu nawa?
Kwano
300 ko watakila.
400. Sai dai kuma kwanukan ai iri iri ne. Akwai na shari'a wanda yake shine babba, kuma wanda ake amfani da shi kamar a buhu shi ƙarami ne.
To kaga dai anan dai ni dai shawara ta a ringa irgawa, don ko in kuka ce za a ringa estimating zai iya yiwa a shiga ko kuma Allah maɗaukin sarki ya ki shiga, na Allah ya ƙi bada haƙƙin nasa din. Tunda yanzu misali idan mun ce kowane kwano mun tabbatar buhu kwano 30 30 ne, ba shine 300 ba, ko ba haka bane ko? To kaga anan dan an ɗau kuma buhu ɗaya, kaga daman 30 ne. Amma idan aka ce kuma duk kwano, duk buhu kwano 40 ne, kaga ya haura.
A'a malam, kwanuka iri biyu, akwai kwanukan
Ta shi ne na ce maka mu dai kwano dai normal ake buƙata, ba ruwanmu da wani zancen kwanon shara, wani kuku kirkiro shi. Ina fatan an gane. Eh, shi sa'i na annabi shine cikin tafin hannu na mutum, suka ce normal, ai da shi ake amfani. Cikin tafin hannu wanda suka ce normal, ba ɗan ƙanƙanin mutum ba, ba ƙaton mutum can ba, normal in ka cika cikin tafin hannu huɗu shine zai baka sa'i ɗaya, shine kwanin shari'a. Ina fata an gane. Saɓanin kai yanzu kwanin ka da kake baɗe da kake cewa kwanin shari'a, kaga ba na bogaje ba. Mu za kwanin shari'a shine sa'un nabi da shi annabi ya ce amfani a wajen duk zakkan nan. Kuma suka ce shine mil'ul kafi, suka ce ainihin mudu 4 shi yake sa'i na annabi. Kaga ba batun yanzu mu kirkiro ga wani kwano, ga wani kwano na shari'a, kuma kwanon nan na shari'a idan ka bi diddigin sa ya saba wa abin da annabi aka ce a zamanin annabi. Sai malamai suka ce mil'u kaffil rajulil mu'tadili, Cikin tafin hannun mutum madaidaici a halitta, ya ainihin ɗebi wannan abun haka a zuba mar a haka cika shi sai ya zube, sai a ƙara ɗebowa haka sai a zube, sai a ƙara ɗebowa haka sai a zube. To ai wannan abun sai a samu wani kwano sai a irga da wannan abun a gwargwada sai mu ringa amfani da shi. Ba haka ake yi ba? Dan Allah ana ganewa? To wannan kwanin idan an samu haka jama'a shine wanda za a ringa irgawa a ka'idar shari'a, a ka'idar fidda zakka. Amma kada ku yi amfani da zamanin yanzu da aka ce akwai wani kwano na shari'a da wani kwano na bogaji da menene da menene. Dan aka ɗau wannan kwano na shari'a da kake ambato, gaskiya ya linka na shari'ar Allah. Dan idan an zuba za a ga ya linka sai ya kai wajen cikin tafin hannu wajen biyar ko shida ma zai yi. To kaga nan kuma kai an shiga ka, shi kuma Allah bai ce a yi zalunci ba. Dan Allah ana ganewa, shi ma kuma Ubangiji ba ce a rage mab ba. Saboda haka a tafi akan irga irin ta wannan kwanon, kwano 30. Idan muka samu buhu mai kwano 30 30, kaga in kurin ka zo ka tabbatar an irge ma ana irgawa kwano 30, sai ka samu buhu 10, malam sabi ya kai, sai ka ɗau buhu ɗaya kawai ka ce aje a raba bayin Allah, shikenan. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.